Hello, kana lafiya?
Kun ji?
La, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni na Abdullah Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyo. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, a ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take. A yau mun zo muku da wani application guda ɗaya tilo. A dan haka yana da muhimmanci a ce ka san wannan application din domin za a iya cutar ka da shi. A wani lokutan ana iya mana ƙaryar ɗaga waya ko kuma kiran waya ta yadda zaka ga suna ya fito, number ta fito, wato kira ya shigo, dukkan wannan kiran da sunan da namba kuma na ƙarya ne. Ta yadda zaka ga ba lallai mun gane ba idan har ba mu san ire-iren waɗannan application ba. A dan haka muka kawo wannan application ɗin domin ɗan uwa ya gan shi, ta iya yiwa ya burge shi, zai iya tsokana abokinsa ko kuma zai iya tsokana budurwarsa da wannan application ɗin, ko kuma ya gane cewa ana iya amfani da wannan application ɗin. Kada wata ran wani ko wata ta zo ta zinduma maka ƙarya, kai sauri ka hau akan abun ba tare da ka tabbatar da cewa wannan kiran na gaskiya bane ba. Domin ko akwai applications da yawa ta yadda ma za ka iya yin chatting da mutum tamkar cikin WhatsApp kake, ko kuma tamkar a ce muna yin magana da ni da kai ta cikin WhatsApp. Zan iya sa sunana, zan iya sa number ta, zan iya sa komai, zan iya sakawa, amma kuma in ka bincika zaka gano cewa wannan WhatsApp din na bogi ne ko kuma wannan application din na bogi ne. To a baya mun kawo irin na WhatsApp din, a dan haka a wannan lokacin muka kawo na kiran waya ta yadda in ka ga dama zaka iya haɗa number, ka haɗa kira, ka haɗa murya, a kira maka a daidai lokacin da ka ga dama. Don ganin yadda ake amfani da wannan application din, ku biyo mu cikin bidiyon. Ok, yan uwa, idan kana son downloading wannan application din ko kuma ka sauke, zaka ga link din wannan application din a nan wajen, ko kuma ka zo comment na farko ka danna kamar haka. Da zaran ka danna zaka ga wani blue blue, wannan shine link din wannan application din. Kana danna shi kamar haka, kai tsaye zai dan yi maka searching, zai buɗe maka wani shafi wanda ake bayanin waɗannan application din da yaren Hausa a taƙaice. Idan ka yi ƙasa zaka ga wani waje inda aka rubuta "danna nan". Da zaran ka danna, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba wannan application din zai sauka akan wayarka. To bayan ka sauke wannan application din ka danna shi kamar haka, fuska ta farko da zai nuna maka wannan fuska ce. Wannan application din yana da matuƙar sauƙin gaske kuma komai a fili yake. Idan ka zo a farko zaka ga an rubuta "name", a ƙasa zaka ga an rubuta "phone number". Name, misali idan muna so mu ce kawai misali wanda zai kira mu Aminu ne, misali Aminu, ko kuma ma mu kaddara Amina misali ita ce za ta kira mu. Misali in muka rubuta Amina, misali za mu zo nan wajen ƙasa za mu ƙirƙiri number da muke son ta kira mu. Misali kawai zan iya cewa 070 31 61 43115. Misali mun ƙirƙiri wannan number, ita muke son kawai kiranta ya shigo. Misali idan muka zo nan wajen, idan aka kira ka, ta iya yiwuwa wanda yake kusa da kai yana so ya ji ka yi magana ko kuma ta yi magana ko kuma wani abu. To dole akwai application ɗin da ake soke irin maganganu, ka sanja murya ko kuma kai wani abu, ko kuma kai da kanka za ka iya ƙirƙirar abin da za ka faɗa sai ka ajiye shi akan wayarka. Wannan application ɗin zai taimaka maka. Kun ga a nan wajen an ce maka "add voice". Misali kana zuwa, idan ka danna add voice zai tambaye ka ka bashi dama, sai ka ce mai allow. Kana bashi allow, kai tsaye zai kai ka wajen inda abubuwanka suke a cikin wayarka. Duk wani voice da aka yi a cikin wayarka zai kai ka. Ta iya yiwuwa mu ba waɗannan bane ba, muna so mu ƙirƙiri namu na kanmu. Ta iya yiwuwa ba wannan voice ɗin muke so mu saka ba, wato idan aka ce "hello, ya kake" ɗin nan, a dai ji muryar tana sanjawa, namu muke son mu ƙirƙira yanzu kuma. Kawai ga wata alama nan ta voice, kun ganta, ga ta nan a daidai nan wajen. Kana taɓawa kamar haka, kai tsaye zai baka dama ka yi magana yadda kake so, yadda kake son ka saita wayarka ko kuma yadda yake so ya saita wayarsa. Ina danna nan wajen, misali kawai zai tambaye ni na bashi dama, zan bashi dama kamar haka. Kai tsaye ya fara magana. Misali zan iya cewa "Hello, kana lafiya? La, alhamdulillah, da godiya. A to gani nan, ba matsala, gani nan yanzu nan zan taho. A ka zo, ina neman ka yanzu nan, ka zo." Misali kenan nake bayarwa. Kana gamawa kawai sai ka danna kamar haka. Idan ka danna kamar haka zai tambaye ka "add voice". In ya tambaye ka "add voice", wato ka daɗa wannan voice ɗin da kai, wannan maganar da ka yi, ka saka ta, idan ka zo aka zo kiran ka ta fito a ji kamar waya kake. Daga ƙasa ga wani waje nan an rubuta "done". Kana dannawa kamar haka komai ya saitu. Nan wajen daga gefe zaka ga wani waje an rubuta "good". Kana dannawa shi ma kamar haka. Kawai zaka yo ƙasa, ga wani shuɗi-shuɗi nan an rubuta "continue". Kana danna continue kamar haka zaka ga wasu zaɓi da yawa an baka. Wannan zaɓin shine mintunan da Ake so ta ɗauka, wato wayar ta shigo. Ta iya yiwuwa kana so za ka isa inda kake son wayar ta shigo nan da minti 10, ko kuma nan da minti 30, ko kuma nan da sakan 10, ko kuma minti 1 ma kake so kawai wayar ta shigo. Ya dai danganta da yadda kake so. Mu da yake kwatantawa muke, za mu saka sakan 10. Idan kuma duka lokutan da za ka saka 30 ya haura minti 30, kun ga a nan wajen ga wata alama nan ta agogo, za ka iya saka har rana ma, Sunday ne, Lahadi kake son kiran ya zo, kwanan wata ne, duk gashi nan za ka iya sakawa. Mu da yake gwada za mu saka sakan 10, don haka za mu zo nan mu danna sakan 10. Kun ga a nan ya hau kenan. Kawai kana zuwa za ka zo nan wajen ka danna done. Muna danna done, kawai za mu shiga cikin harkokinmu mu ci gaba da, ko kuma mu ajiye wayar mu ma aljihu ko makamancin haka, kawai za mu iya mata haka misali. Kun ga bayan sakan 10 wannan kiran ya shigo. Idan na ga dama kawai zan iya ɗagawa kamar haka. In na ɗaga, za ku ji duk wannan maganar da na yi tana shigowa.
Hello, kana lafiya?
Kun ji?
La alhamdulillah. Da godiya.
To wannan kenan, ya danganta dai da yadda kake so ka saita kiranka. Kai da ka za ka yi amfani da wannan application ɗin, akwai yadda za ka yi ka saita kiranka, ko kuma idan an yi maka amfani da wannan application ɗin, ka san yadda za a yi ka kama mutum. Duka duka a nan bidiyon namu zai tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani ka mana share zuwa groups domin 'yan uwanka su gani su amfana. Mun gode.